Na saka kalikina mai ban iko zane-zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu jito kusai da tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka, ashirin ka kira mu za mu ɗauka domin gyara ga rayuwarka.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum don ganin an gudu tare an kuma tsira tare. Shirin wannan rayuwa shiri ne mai taken gyara kayan kafa wanda baya taba zama sauke maraba, kuma shiri ne mai taken bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana ta Talata, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya, magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Ya Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiyanmu da ke kan hanyar tafiya Allah ya kai su lafiya, na dawowa Allah ya dawo mana da su lafiya, ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Asma'un Kano ce dai da Kadunan da Jigawa da Katsina har da Sokoto da Yobe, Universal gida-gida. Baby Nice taku ta kuma tashar Dala mai shirin wannan rayuwar da kaddara ko ganganci. Sai in ɗana maman Safina da Bahaisa. Ko?
Dakta ba
A ban dai faɗa ba dai na ce baban Safa. Ka a ya'yan masu na da yawa, ga wasu nan ga wasu can ga Amina
nan. Ai ke dai kawai sai abin da aka gani.
Ga su Wali sun tafi.
Wallahi ki cire wali.
Hauma hauma.
Na rantsa da Allah ki cire
Khadija Rabi inda ba Allah ya sauke ta lafiya, ita ma muna mata murna ta samu Umar.
Allah ya sa mata albarka.
Amin.
Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Amin.
Ya kuma da mana da ita lafiya.
Amin da Sayyidul Alabi.
To, kamar yadda aka sani dai, a tare da ni akwai abokanan tiritiri da tiriniya da ɗawainiya.
Lalle kuwa. Salamu alaikum, Amina Ahmad Abbas.
To, a hannu guda kuma akwai 'yar uwa abokiyar aiki wadda za a ɗan ji ta jiya shiru sakamakon ɗan yanayi da jiki, Malama Farida, barka da shigowa.
Ta yi kusani.
To, barka mu masu sauraro, assalamu alaikum, fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
Ya mara, ya zazzaɓi?
A jiki alhamdulillah.
Allah ya ƙara
Tambayi ƙoshin lafiya.
Gaskiya.
To, Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin ya Allah.
Sun amin.
To, hannu guda muna tare da gingime man baƙonmu, Malam Abubakar Mai Shabbabu. Barka da shigowa cikin shirin wannan rayuwa.
Masu sauraro, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai falala mai albarka na wannan rayuwa.
To, kamar yadda masu sauraro ga waɗanda suka bi mu a shirin da ya gabata jiya, mun zo da Malam Abubakar Mai Shabbabu, wanda idan ba a manta ba ranar Lahadi ne aka yi rana ta masu buƙata ta musamman wadda ake fitar musu da su ita ma, wadda ake ganin cewa kowace rana kuma da takenta. Me takenta kace wannan shekara?
Shi ne muka aka kira ta da haɗakar, me za a ce ne, haɗakar bayanai domin masu buƙata ta musamman don ci gabansa a taƙaice. Ta kuma amma a hukumance, kuma ta me ta kafafen sadarwa irin wannan naku da kuma na online, social media gabaki ɗaya.
Internet, social media Haka ne, to masha Allah. To, kamar yadda aka sani masu sauraro, kowane lokaci zuwa lokaci mukan gayyato Malam Abubakar Mai Shabbabu domin yana ɗaya daga cikin jagora uban tafiya wanda yake tiritiri da al'umma, musamman irin 'yan uwa da abokanan arziki na abin da ya shafi masu larurar buƙata ta musamman, wanda suke shiga shige da fice don ganin an inganta rayuwar masu buƙata ta musamman.
Wane
Kuma mun yi magana jiya da shi wanda muka fara bayani ita wannan ranar ya ta kasance, yadda ya gaya mana cewa kowace rana akwai irin gudunmawar da take zuwa da kuma irin nasarori da ake samu da irin ci gaba da suke ƙara samu da abubuwa. To amma fa wannan karan ya ce mana wani abu ne ake wai rawar me ake cewa?
Rawar 'yan mata.
'Yan mata na gaba ya koma baya.
A wutar na baya shine a gaban kuma.
To, yanzu dai ya ce dai wannan rawa an canja. Tafiyar ta zama wani iri wanda jiya mun dan zazzakulo wasu 'yan matsaloli kaɗan kaɗan haka. To amma yau dai za mu yi magana akan abin da ya shafi ƙalubale. Sai dai kafin ƙalubale, jiya ko ta baiwa Allah ana gama shirin nan a guje ta zo saboda ta zo ta riske ka. Amma Allah bai sa ta haɗu da kai ba. A nan ta yi tiritiri ta ce in bata namba, na ce to ta bari in Allah da idan ka zo za ka ba da namban nan da kanka. Na yi mata alkawari na ce za ka, saboda sun ce su ma akwai yan uwansu sun ji bayanin da kai suna so su zo su gana da kai, saboda yan uwansu da suke su ma an hana su su fito su ɗan yi abubuwan nan akan abin da ya shafi karatu da ka faɗa da waye dai an ɗan samu dai ɗan kiran da kai ɗin kiran ya karɓu. Idan za ka iya ba da namba sai a basu, idan ba za a iya ba akwai inda za a iya samun ku, cibiyar ku da za a iya zuwa a same ka. To kaga wannan kuma aka ce kwalliya
ta biya kuɗin sabulu. Ai lambar ba matsala.
Ko da ke wannan karin magana fa ba a nan yake ba, me ake cewa?
A'a, yau ni.
Ita kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ai kamar sai an samu abubuwa.
An gama.
An yi an gama. To wannan ba ai ba so nake in ce kai irin dai kaga
An sa ɗan ba tunda kira aka yi wasu da wasu suka fara amsawa.
Yawa, abin da nake nufi shine kamar yadda na isar da sako yanzu aiki ya rage game
Shiga rijiya.
Ga mai shiga rijiya, ko ya tsirga ko ya shiga da igiya ko da kuranga.
wannan abin da ke son na ce kenan, ka san Hausan ne wani lokacin dai Allah dai ya sa mu dace.
Mun dace.
Ba matsala, a basu lambar. Ai daman amfanin gwagwarmaya kenan, kuma kullum a cikin ta ake.
To,
Dan ni kaina jiya ban samu kaina ba sai wajen 12 dare ana muna ta lambobi ne, kira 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 da chatting Kuma eh wallahi.
Ana ta abubuwa. Da online.
Wallahi.
Allah sarki. To ba su nan ba a farko in ya so sai mu ta ba.
To 080.
080.
32.
32.
57.
57.
45.
45.
90.
90. To wannan ita ce namba da za ku iya samun Mai Shabbabu. Kuma da Allah ban da flashin kuma ka a takura masa saboda kun ga yanayin da yake ciki. In ya zama na ba kira bane mai muhimmanci ko ba haka ba? In ba mu kira bane mai shahararre, dan Allah ayi haƙuri. In kana da wani muhimmin al'amari
da aka dinga kira na sai kashe wayan ne.
To ka To shine to Malam Abubakar Mai Shabbabu, Yau za mu leƙa cikin tafiyar mu, menene ƙalubalen wannan tafiya ta masu buƙata ta musamman?
Ai sai su ɗauke maka batir.
To, kalubalen za mu yi gamayya ne, za mu yi amfani da ƙalubale wanda yake taɓa kowanne mu, kowane sashi namu, tunda muna da sashi guda shida dai yanzu wanda muke tattara a ƙungiya, ko ɓangaren lalurar gani, akwai ji, akwai kafa, akwai zabiya, akwai masu spinal cord.
Kowane ɓangare. Duka duk a cikin
Duk a cikin mu suke, a cikin mu suke. Amma ita Majalisar Ɗinkin Duniya wajen mutum 120 ta lissafa a ciki. To amma mu da yake kin san mu Afirka komai a hankali ake bin sa, yanzu dai muna da guda shida. To ƙalubale na farko shine gidan da mai buƙata ta musamman ya tsinci kansa a ciki, walau mace ko namiji, walau wancan jinsuka da na faɗa gaba ki ɗaya. Kalubale na farko shine akwai al'adarmu, akwai kuma yanayin zamantakewa na society mu. Abin da yasa na fara ce al'ada shine a al'adar Bahaushe idan aka ce Allah ya baka mutum mai nakasa, ana yi masa kallo kamar haka. Ana masa kallo na farko shine shi ana kallonsa a matsayin mutum ba kamar sauran mutane ba.
Ba kowa ba ke.
Ba kowa ba. Na biyu kuma Yauwa, na biyu kuma sai a koma gefe kuma sai a ɗaga kai a yi godiya a shafa, Allah ya ba da ATM.
Ma ba za a sa shi a harkokin. To, da za
An samu hannun jari.
Ikon Allah, shi ɗin mai lalura.
Eh, mai lalurar. Kuma babba minista na ce ya samu ATM shine ana amfani da shi gurin fitar da shi ya fita bara ya tara dukiya.
To.
Kuma abin da
kaga bai san kan dukiya ba ma dai a tawa wasu
Yawwa, kuma na ce abin da na ce bai san kan nasa ba, na farko ma wani kunya yake ji a ce wannan ɗansa ne ko s ko ɗan uwansa, a ce yau a gidanku akwai mai kaza, kunya suke ji. Kuma shi a yanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mai buƙata ta musamman ba zai iya rayuwa ba sai a jikin wani. Ma'ana dole sai da taimake, sai ya jingina, Sai an taimake shi.
sai an taimake shi.
Kuma abin da mutane ba su sai gane ba shine shi mai buƙata ta musamman da subhanahu ya yi shi a cikin ayoyinsa ne, ba sai lalle ka karanta ayar Qur'ani shine kaɗai ayar Allah ba, halittunsa ma kaɗai sun ishe ka darasi.
Gaskiya, tunda an yi su daban.
An yi su daban-daban. Wannan halitta da ake nuna maka, in ka ganka da ido, ka ga mara ido, yana nuna maka cewa kai ma fa daga kowane irin lokaci fa zai iya ɗauke abinsa.
Sosai kuwa.
Haka lissafin iki. To su kuma al'umma da suka ga idan aka mutum ya fito a gidansa babu wannan kulawar da waye al'ummar mu, to fa duk wani abu na sadaka wannan bawan Allah shi za su ba wa sadaka.
Kana nufin ka ce su a gidan mutane, a cikin gidanka ake fara kaskantar da
Yawwa, ake fara
Ake nuna cewa kai ba kowa bane, kawai ka zama wanda sai
kai ba kowa bane ba, eh, kai ba kowa bane ba. Dan bani mantawa ko wani bawan Allah yake ba da labari, yake cewa wallahi abinci ya ci aka ci aka ya ci kai bai koshi ba, sai kaninsa ya rage, shi kuma sai ya ɗau na kanin ya ci saboda yana da lalura. So amma iyayen ne ɗaya daga ciki ya kama kai dan kaza kazan kaza ka yi masa abu kaza, ya za a yi zaɓen gida ya kashe na dawa, yaro ya ajiye abu zaka ci. Ya ce tun da ya sa kafa ya bar gida, ya ce bai ƙara koma gida ba. A lokacin da yake ba da labarin, ya ce yake ba da labarin a lokacin dattijo ne, ya ce lokacin da ya dawo gida, ya ce ranar da aka ba wa Najeriya yancin kai a lokacin ya dawo gida. Ba zama
zai samu yancin kansa.
Saboda wannan abin da ya tsaya masa a rai, waɗanda suka haife ka. To kin ga babban ƙalubale na farko. To su ita kuma rayuwar da mutanen da kake rayuwa da su a unguwa. Na farko su a family, na manta abu ɗaya, kin ga tun da aka nuna kai ba mutum bane ba, ba za a tafi da kai a al'amuran gida ba.
Irin biki, dan wani abu,
kai dan wani abu, yawwa, dan wani abu.
Sallah ta taso za a je dan ma tafi da kai
yawwa, yawwa, a tafi da kai, yawwa, ka dan ji iskar gari. In mara kafa ne a samu wani ya riƙe shi ya goya shi, in mara ji ne a dinga gaya masa wannan dan uwanka ne kaza da kaza, ana gaggaya masa.
To ai Kunya za su je,
kunya suke ji. Very good, an ware ka. To su kuma al'ummar unguwa da suka taso wannan al'ada ta mu ta Bahaushe, idan ma aka tashi abu na farko su kuma unguwa kana fitowa da sunan lalura kaza a kira ka. To bari ki ji wani gwari na mutanenmu.
Idan za a ga mai lalura a kira shi, maimakon a ce in mai lalurar rashin ido ne a ce makaho kai tsaye a misali, astagfirullah, a faɗi kalmar, to sai a ce ɗan makaho, ɗan gurgu, ɗan kurma, ɗan kuturu a misali. Kin ga kai tsaye mahaifinka ma aka yi target, ba kai ba. Saboda me? Mu'amala ce a cikin fa ita society da kake fa ciki.
Gaskiya ne.
Kuma ko abu aka zo ana abin nan ɗinsa za a miƙa maka hannu. Ni disan wannan ya taɓa faruwa a kaina na legal 2011, wai na hau mashin ko in ce na hau mota, ina kan kujera, sai wani zai zo, to ni ban san da mutum a ga kusa da ni ba, sai ake taba shi ake ce min matsa, mutum zai zauna.
Subhana.
Sai ke ce a to biya biya biya, ba zai matsa ba wannan. Zaka ce ai yana da lalurar gani ne, baya gani. A ni ba zan zauna a kusa da shi ba. Billahi azima a kaina abin nan ya faru 2011 ina ba zai zauna ba, ya haƙura da zaman motar.
Yace ba zai zauna
Zan shafa mas.
Menene matsalar?
Ai shafa, ai ni na kagota, ni nake raba ta.
Hasbunallah.
Kai.
Wannan kinga ƙalubale ne na abin nan ɗinsa. To sannan mutumin da aka kaskantar da shi a gidansu ba za fa ma a yadda ya yi karatu ba. Yanzu jiya wata mata ta turo min voice note take gaya min ga wani mai lalura ta kafa nan da Allah ya tashi bayan lalura kafa sai ya kara mishi da irin kamar galahanga ɗin nan.
Haka.
Inna lillahi.
Wallahi inda suke kai shi daga gidansu zuwa inda suke kai shi bara tazara ce mai yawa. Kannan ne za su ɗauke shi, su kuma sai su shirya su yi tafiyar su makaranta. Da su ake biya musu kuɗin makaranta, da su ake musu uniform. Kuma inda suke kai shi dab da bakin titi ne, ko da abin hawa ya kubce zai iya afka masa.
Ya afka masa.
Rana kuma ta zo, rana ta zo ta dake shi a gurin. Sai sun dawo daga karatunsu ƙarfe 1 ko 1:30, sannan su tattara shi. Ajiye shi suke a gurin, yawwa ya sa masa, an rataya masa.
a wani keke Kuma idan sun dawo sai su kinkime shi, a je a ci abinci, su je makaranta su biya su komai.
su mai da shi gida, a je a ci abinci,
Wannan zalunci.
Zalunci ne.
Ba dan ƙarami ba gaskiya.
Eh, shi amfanin sa kenan. Idan kuma wai
Kuma kin ga nasu ne ba ma wani ne kai.
Sai ƙungiya ta ce, sai ƙungiyar su ta haɗu, da yake muna da kungiyoyi kala-kala, sunan ƙungiyar su ƙungiyar 'yan kasuwa masu yin kasuwanci domin hana bara, ma'ana in an hana ka bara a koya maka kasuwanci.
Haka.
Sai suka je suka tambayi iyayensa, abin zai baki mamaki amsar da suka bata, domin yadda shi za zai yi karatu, amma fa shi yake ɗaukan nauyin gidanmu, ku amince ni ma za ku ɗau nauyin gidana, sai ku bar shi yayi karatu. Ku amince idan kun kai shi makarantar sai kun ajiye mutum wanda zai dinga kula da shi, sannan ya kai shi idawo. Kuma abincin da za ku bamu ba wai yau kullum ba, na wata guda za ku dinga ajiye mana, za mu bar shi mu karatu. In ba haka ba mu ba mu yadda ba, ni attajiri ne, karayar arziki ta zo mun, wannan yaron shine rayuwata, shine ci na, shine babu tsoron Allah, ba ilimi, ba kunya, ba kara.
ba kara,
Kuma kuɗin su fa suka haɗa taro da kwabo. Kin sai na su kai shi? Billahi azimu private school suka haɗa kuɗi za su kai shi. Billahi azimu private school.
To yanzu an kai shi dai ko?
Ah.
To ke kiya ɗauka
Wannan condition din ya zaka yi da kuma su ne iyaye, su ne kulal amri.
Inna lillahi.
To wannan fa ƙalubale kenan a ɓangare. Kin ga shi bai ilimi ba amma yana gina ilimin wasu. To haka idan lafiya ce, kin ga matsalar lafiyar, cutar ta kama ka, baka da kuɗin zuwa asibitin. Idan mai lalura kafa ne kaje, kun san yanayin asibitocinmu, babu irin gurin sloping wanda keken ka zai hau. In mai lalurar kunne ne, wanda zai mishi tafinta tsakanin shi da likitan shi. In mai lalurar ido ne, idan ya je in ba da wani ya samu ya raka shi ba, jikatan jikatan tun daga karɓar form ya abin da kuma masu lafiya muna ji yanda suke daru da ma'aikatan lafiya.
Masu lafiya
masu lafiyar ma. To ina ga abin nan ɗina. Na taɓa baki labari wani wata shekara 19 ne ko 20, na ce miki wata ma da ta je awo tambayar ta suke yi wai ke me ya aka yi ma kika bari kika
Oh, mai lalurar wannan kafar da kace
eh. Wai ya aka kika yi ko kun fiye digimi, ya aka kika bari ma ki abin nan. Very good. Akan ita ba mutum ba. To kin ga saktan lafiya kenan. Ita kuma ta ɓangaren tattalin arziki ta kasuwanci, mutum zai fara yin kasuwancin rimi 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 rimi. Kin ga babban ƙalubale na farko yanzu, kin ga mai lalura hannu, kuturu a misali, zai sai da kananzir, zai sai da ice, zai sai da gawayi. In ka sai kananzir da ice da gawayi, jonuwa yake da cutar kuturtar, ba za a siya ba, sai a ce kaka je gurin kuturin nan.
An aibata ka.
Ana wai
Yauwa, idan mai lalurar gani ne, za a je gurinsa a bashi 100, a sai abin 100, a ce ba ni canjin 400. In mai lalurar kafa ne, a gudan da katin da yake siyarwa a kan danja, a karɓi kati a gudu.
Tunda ba zai iya.
Yawa, tunda ba zai iya ba. Kuma idan aka karya jarin nan, an karya shi gaba ɗaya, an karya rayuwarsa. To wannan fa ta ɓangaren tattalin arziki kenan. To nan kuma ta fuwari an dafa jaba da daddawa. To shi kuma a ɓangaren auratayya ita ma akwai wannan darin. Idan ma yarinya ta ce ta ji ta gani, in ba kai ba sai rijiya, saboda mu mun iya riƙe mata, mun iya riko, akwai kawo kaji da nama da kayan haɗi.
Na gode mai
Ga iya in kika ga ta sa a tamfa ma sai a zata matar wani kansilanci. To amma sai a ce ke me zaki da wani, ke duk mutanen garin nan ya zaki da kaza, me zaki ta kaza, ko iyayensu ni ban yadda ki auro kaza ba. Idan kuma fa ki ji wata kwaba, idan kuma nasa aka zo aura ba a aura ba, iyayen wata suka ce ai wura to da za ta faɗi haka ba a halitta Allah ya yi ta, saboda nasa za a ɗauka, amma su za a je nasu ya ɗauko, an ƙi yadda a basu.
Haka ne rayuwar.
To mu kuma ga mu 'yan gwagwarmaya waɗanda duk muka tsallake wayancan layin, Allah ya taimake mu ya fitar da mu zakaru muka fice wancan layin. Mu kuma ƙalubalenmu shine na ɓangaren idan ma ilimin kayan karatunmu tsada ne da su. Ɗan slate ɗin nan da za mu buɗe mu zira takarda yakan kai 7,000. Typewriter takan kai 20 har zuwa 30. Braille machine har 500 yana kaiwa. Sannan ita kanta wannan ɗan abin kamar biran da aka caka takan fara daga 1,000 ne zuwa sama. Sannan takardun da za ka yi ita ma tsada ne da ita, kuma dole sai ka sai decoder saboda recording. Yan ƙarama akalla tun da 'yan zamani ne a ɗan sai irin nan taku ta 'yan jaridun nan takan fara wata daga 35 ma. To duk wayannan tsadar, to iyayenka ma su gama shan wahalan nan da jama'a su taimake ka ka gama karatun nan. Gwamnati ta ce free education da mu da 'ya'yan ka gama wannan karatun, sai a zo aiki. Gwamnati ta yi doka ta ce kaza, ta ce kaza. To a ɓangaren aiki gwamnati ita kanta da za ta yi enforcing ta nuna exemplary ba ta yi ba, to ya za a yi enforcing ɗin sauran organizations su ja?
Mutane.
Yanzu a misali masu lalurar kafa suna yin kere-kere da walda ta kayayyaki. Yanzu idan gwamnati ta fito ta ce duk wani idan za a sai gadajen kwanan ɗalibai a makarantu guda 1000, ku je gurin masu lalurar kafa ku sai 100 a misali. Ka ga gado kana lula shi a ce ai mai lalurar kafa ne yayi, gwamnati ta nuna dole ka je gurin ka siya, haka ne?
Gaskiya ne.
In dan kwangila ne ta ce kaga za ka sai kaza, kar ka sai su, kar ka simintin nan in 1000 za ka siya, ka je ka sai 100 a gurin ƙungiyar masu buƙata ta musamman. Mun ba su jari suna sai da siminti, mun ba su jari kurame suna yin bulo, mun ba su jari suna yin keken ɗinki. Gwamnati za ta ɗinka uniform, ta ce a ba da su kala kala su ɗinka, idan an ɗinka a yi. Ta ce private school in za su ɗinka uniform su je su ba wa wa'annan mutane nau'in nasu. Yanzu wata mai lalura kafan ta ɗingira miki ɗinki da ta zaki a Maroko aka yi.
Gashi nan riguna wasu kaya wata da muka taɓa shiri da ita a nan. Wasu riguna take yi na yara kai ka ce ba.
To kin gani, to an samu wannan matsalar.
Wallahi.
Amma kin ga kamar yadda muke faɗa a makotanmu, lokacin da tsohon wannan shugaban ƙasa na kai wannan Tinubu yana a Lagos, shi da ya tasa dokar da ya tashi yin enforcing din, shi da ya tashi da ya ƙarfin sa ma har kamfanin barasa ma sai ya ɗau mai lalura gani yana da buƙata, ko mai lalura kafa ko mai lalura abin nan, bai yadda a ban masa su a ƙasa ba. To dan me kai ba za ka yi ba? Kuma yanzu idan yanzu misali na ɗaibo takardu na mutanen mu zan nema musu agaji a wata hukuma, mu tafi a ƙungiyance mu je, kana cewa salamu alaikum kawai, har ranka ya daɗe, ai baya nan, amma ga wannan 10,000 ne, ku je ku kwa hawo mota, kawai ka zo bara ne. Eh, amma kace maguwa To mu aka yi mana haka da yake mu mun goge, sai mu ce ku gaya ku mayar mar da kuɗinsa, ku ce shi muke son gani.
Ba za ma ka iya wannan ma aikin.
Akwai wanda babba ne muka yi mai haka a garin nan, ya turo 20,000, muka ce a mayar masa, a ce mu shi muke so mu gani.
A ce mu duk masu sana'a ne suka zo da
Na rantse da Allah ma sun janye biyo barandar da muke tsaye, dan Allah dan annabi ku yi haƙuri, ni ai ban saka ba. Muka je office aka kunna AC, ga kujeru na alfarma, muka zauna, muka ce to ranka daɗe, za mu gabatar da kanmu, suna na wane wane, na yi diploma akan kaza, ina iya yin kaza, suna na wane, digiri wane NC. Sai dai ya shiru. Da muka gama bayanan mu ya kai minti 5 ya kasa magana.
Ni wallahi ban san haka kuke ba, dan Allah ku yi haƙuri, waye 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 waye. Kuma daga ƙarshe aka zo aka ƙulla tafiya mai kyau, yana ba da agaji wajen tafiyar mu. To wa'annan ƙalubale fa suna nan fa bilaha.
Na mutane, wato kana nufin ka ce to su kuma mutanen gari kuma fa irin attajirai waɗanda suke da kuɗi waɗanda za su iya taimaka, kamar wannan abin da ka faɗa ɗin. Wasu zaka ga manyan 'yan kasuwa ne za su iya jan wasu daga cikin, ko zaka ga manyan ma'aikata ne, ko kuma da irin zaka ga irin suna da kamfanonuwan da za su iya taimakawa da su kuma wannan ɓangaren ƙalubalen, shin kuna shiga cikin su ko?
Wallahi muna shiga, wallahi muna bibiya. Yanzu ai akwai kamfaninnukan da kaya ne na ƙarafi, na aikin ƙarfi, ai mai lalurar ji zai iya yi ko?
A sosai kuwa.
Idan kamfani ne na yin assembling din wasu kaya a kwalaye, ko mai lalura ganin ne kace dinga zuba 12 a kwalin nan, zuba Kwarai da gaske.
Kuma ga su suna da amana. Saboda ba sa tsaya, saboda ai kana ji akwai wani mutumi da ya taba, aka taba wata rigima da shi. Shi wanda yake gurin kurma ne. To su suna irin aiki da mai kamfanin sai ya kawo wannan kurma, ce shi ya saka masa ido da daddare akan kayan da ake fita da su, shi kawai aikin da zai masa kenan, shi ba ya sanya masa wani aiki.
Ana zare kenan.
Wallahi ka san kurman nan har sai da suka zuba masa abin wannan guba.
La haula.
Allah ya rufe asiri, kurman nan bai ci abin nan ba.
Inna lillahi.
Da tuni sun kashe shi saboda kawai ya kafe, kuma ga kafiya an yi duk abin da ya
To ai abin da aka sa shi
Ai ba za ka ba shi hanci ya karɓa ba, baka isa ba ai.
To kaga kenan mutane ya kamata ma su gane cewa bayan waccan larura da Allah kuma ya ba su wani abu na amana na waye da suke da shi a rayuwarsu.
Su masu kuɗi a guri ɗaya suka fi ƙoƙartawa, wasu daga cikin su, ban ce duba.
Haka.
In dai za su yi sadaka, za su yi zakan nan da suka saba yi, Allah ga naka, ka fitar da kuɗi ka bi mutane da 1,000 da 5,000 5,000, to wannan zai ci duk inda kuke a je a taro ku, kamar yadda 'yan siyasa suke yi. Yanzu kin ga 'yan siyasa su ma haka suke yi, amma wasu daga cikin su gaskiya suna kokarta wajen yi, amma ba a mugun sarki sai mugun bafadi.
Wanda suke
Wa'anda suke bebe da su, su za su yi maka mushakkar hana ka kaje inda suke.
A na
Wallahi akwai masu zuciyayi, amma kuma kun sani ko a mutane normal ya suka karke da attajiran unguwanninsu da suke makotaka da su.
Gaskiya ne.
Ballantana har mai buƙata ta musamman. Yanzu a siyasa fa, idan aka ce yau an buga gangar siyasa, ki ji wani babban ƙalubale. Ai an san kana da jama'a ko? To zaka iya haɗa mai mutum 1000, duk sarƙoƙin ƙauye zai taka zai je ku ci abinci tare da shi, ya ce ga kuɗi a yi mai sadaka, izo duk komai kuna yi. Yana cin zaɓe ba za ku ƙara ganinsa ba sai wata shekarar. Shi sa wannan shekarar da ta wuce da aka yi zaɓe, duk wanda ya kira addu'a cewa ake babbar addu'arsa shine ije ya tsarkake zuciyarsa, ije in ya hau in ya samu yawa mutane abin da ya kamata. Ka san lungu da saƙo.
Bana ba.
Yanzu idan ɗan siyasa yana da wayo, Hajji Amin, yanzu idan ka ɗauki mai buƙata ta musamman yana da mutum 1000 a bayansa, ka bashi ko da kujerar PA ɗinka ne a ɓangaren su, kana ɗan saukan mar da tsari yana basu, wani ya ji cewa kana ba da tsari mai buƙata ta musamman mutum 1000 kana taimakonsa, ai ko don taimakon mutanen da yake, wallahi ni ma na zan kaɗa ƙuri'a 3,000 ta biyo.
A malam ne Shababu, kusan a cikin irin waɗannan mutanen naku masu buƙata ta musamman, zaka ga yawanci wasu daga ciki suna da wata baiwa da Allah ya yi musu.
Kwarai da gaske.
To kuma su da kansu watakila baka zargin kuna iya ɓoye wasu baiwar, rashin bayyana wa mutane ita domin a ga cewa ina kuka nufa da abin da za ku
iya.
Akwai lack of awareness. Kuma shi mai buƙata ta musamman, ai abin da yake discouraging din shi da farko
sauraro.
An nuna masa, an jama'a sun nuna ba zai iya ba, an kashe masa zuciyarsa, ba zai iya ba.
Kalubale tun daga gida, baka ji shin faɗa ba.
Yawa, ba za ka iya ba.
Gidansa an nuna cewa shi
ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. To ya zai iya ɓoye kansa? Shi kansa ma ba a so ya fito cikin jama'a, ta ya zai fito da baiwar da Allah ya yi masa? Ako a wata ƙasa da ake ba mu labari, shari'a ce ta tufke tsakanin wani attajiri da kwastoman shi, ya bashi kaya ya ce bai bashi ba. Ashe lokacin da ake maganar da yaran da suke maganar, wani mai larura gani yana gefe yana jin su. Aka gama yin abubuwa, shari'a ta take bincike, sai aka gano cewa mai lalurar ganin nan yana kusa da gurin da abin da ya faru. Sai alkali ya ce to ai ba yaran me yake ji ba, ya za a kira shi ya faɗa, ya faɗi yanda magana take.
Haka.
Sai alkali ya ce to amma a kira shi. Aka yi masa magana, tafin ta yi mai magana, kana zaune guri kaza, an ce rana kaza an yi kaza kaza, me kaji suna cewa? Sai ya ce to shi dai Sai ya dinga faɗan yaren nan da ya riƙe, ya ce sun ce kaza, sun ce kaza a yaran. Sai aka gano cewar wannan kwastoman ne ya cuci attajirin nan, bai da masa da kuɗinsa ba. Ya riƙe wannan yaren da ya ji suna yi yayin da suke kulla kasuwanci. To an yi discouraging ɗinka. Kuma mu kamar mu yanzu ba ƙarfafa ta mu ce muka zo nan ba.
Na'am.
Da ba a ƙarfafe mun ba, za mu zo nan gurin? Ai ba za mu zo ba. To wannan ko jiya sai da na faɗa, a ko ta baiwar Allah ma ga ta nan a ɓangaren mata, ba uwa ba uba, sun kasa ba ta ilimi, sun hana ta ilimin boko, sun hana ta na addini. Ka je ka ce ta fito, sun nuna ba za su fito da ita ba, ya za ka yi?
Mai shababu, duk da kana maganar rashin awareness a baya, baka ganin yawanci su ma mutanen naku akwai inda suke da laifin? Idan ka riga ka ɗauko mutum zaka koya masa wani abu, saboda ya saba da ya fito ya kashe zuciyarsa ya karɓi bara kawai ya tafi, zaka ga cewa yana wasa da irin wani abubuwan da aka bashi, baya ɗaukar su da daraja.
Gaskiya ne, amma akwai abu da muke mantawa guda ɗaya.
Na'am, kamar me?
Very good. Mai buƙata ta musamman, idan kana so ka yi wa ka zauna da shi, in yi kuskure ka mishi alƙalanci, kada ka kalli na kasarsa yayin yi masa alƙalanci.
Haka.
Kalli shi a matsayin mutum kamar kowa.
Yadda kake kowa.
Na'am.
Ku duk inda muke akwai mutane na gari, akwai inda mutane yake ba da gari, haka society take.
Dole ne, ba ka da yadda za ka yi. Haka dama al'umma.
Haka al'umma take.
Ai ba zai yi a haɗa.
Kuma akan bara, ai mu mun faɗa bara gida uku muka ɗauke ta. Akwai ta Allah wadai da muke yi, akwai wanda wallahi ko me za ka bashi, wallahi sai yayi bara, ba yanda za ka yi da shi.
Wallahi tallahi.
Yawwa, zuciyar shi ta mutu.
Ta mutu.
Sun kashe masa tun a gida, sun nuna masa shi bai da abin da za a ATM
To ba gashi jiya kayi magana albishirinka. Ba gashi yanzu kayi magana ba, ai baran ma kala kala ce. Akwai ta masu buƙata ta musamman, akwai ta masu neman su na kasa kansu. Mutum zai zo ya rufe maka kafa, lafiyar shi kalau, zai manne idan sa Ni akwai wanda ya miƙo min takarda ina mota, kurma ne, can sai gashi kuma ya saki zance.
lafiyar salau.
Wato abin da zai baki mamaki, ni ma akwai wani
Gane. Ana ce masa to ya aka yi kurma ne, ya zo ga mai mashin ya to mu ga mota mun tsaya, miƙo mana takardar sa ba mu wannan ba. Wani yake ce masa ga mai mota, ga mota, kuma ya tsallaka ya tafi can. Ya aka yi san mai wani mota wani abu ma
Wallahi ni kuma abin da zai baku mamaki a malamin Shababu, akwai wani shi ma mai buƙata ta musamman da yake bara a garin nan. Na san shi. Wato ana bashi yau da kullun, yau da kullun, wallahi Allah sai kai mu wani gari biki. Da Shababu, abin da zai baka mamaki, inda muka je gidan bikin ana yin ya sunan shi, harkar yan birni, ya suna garaya.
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 Azan ce kalankuwa.
Kalankuwa.
Garaya. Wallahi mai Shababu, abin mamaki, a gurin garayan nan kawai muna dan zagaye dai mu dan a dan yi buɗe ido. Ido na sai na ga idon mutumin nan.
Mai bara lafiyar shi kalau.
Wata illa billahi, ba ma iya lafiyar bace, ya shigo ciki hayaki ne kawai ke tashi a saman su yadda kika san jirgin ƙasa.
Inna
Yana ta yi wa kai turare.
A can kuma ya naɗe. Akwai wani wanda ma yake yi a cikin kasuwar Kwari.
A'a, a nakasan yake.
Wanda ya yi na hannu kuma hannun ya makale.
Amma fa shan fa ya wuce lissafin ku. An sha kayan shaye-shaye, an yi tambele nan ga hayaki yadda na gaya ma yadda kasan jirgin ƙasa ya taho.
Ina zanta, ina gaya maka magana classification ɗin.
Na'am.
Bayan wancan mai mutuwar zuciya, akwai kuma wanda watsi aka yi da shi, idan aka agaje shi zai miƙe.
Haka. Na'am.
Kaga wannan in aka yi zai miƙe.
Rashin tallafawa.
Rashin tallafa. To shi kuma akwai wanda ya jajirce ɗin, yana yi ɗin, yana yi ɗin, ya sare bayan da zai dole ya runguma.
Wanda aka kenan.
Kaga shi ma shi a tsayin yake kikan. Yanzu a misali, ai mutum ne shi kamar kowa.
Na'am.
Yana so ya aure ko a ce ga baban suwana ko yana so ya fito cikin mutane, yana so ana biki shi ma a ce ga gudun motsa ana bikinsa na wane ko.
Gaskiya.
To ya gama digiri ɗinsa, ya gama mai ɗinsa, ya je sana'ar da yake yi ta kasa riƙe shi saboda wannan sitigima ta mutane, ya kasa yi tafiya. Yanzu ya ilahil alamina, me zai yi?
Gaskiya dole ya koma can haka.
Dole ya koma waccan harkar.
Ta tausaya masa.
Kuma shine nake gaya maka, in har masu mutane al'umma za su dinga yi masu buƙata mu ta musamman hukunci da nakasarsu, to ba sa ajiye ƙwarya a gurbinta. Su kalle su kamar sauran mutane, cewar akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. In kai haka shine za ka yi wa adalci, shine za ka gane girman matsalar. Kuma idan kana so ka gane hoton Bahaushe, idan kana kokawa ka je ƙasashen kudancin Najeriya kaga mutane da suke bara da waye da waye, ai yana nuna maka zallar hoton Bahaushe. Ka riƙa manta fa, a nan garin fa an yi mutumin da zai ƙara aure ya sako 'ya'yansa guda biyu bara, ba wanda ya kai shekara 10, saboda zai ƙara aure baba su bata nan, ɗakin da suke kwana yake so ya sa mace, ya sako su. Hoton waye wannan?
Hoton Bahaushe ne.
Hoton mara zuciya Ne kawai.
Hoton ai hoton Bahaushe ne, zaka ce bai rabe ne ko Inyamuri.
Hoton mara zuciya.
To ka gani, to akwai irin wa'annan mutanen, saboda akwai masu leƙa ma a ɓangaren addini ba, akwai masu leƙa bara da addini guri ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Suna ba ta tana da alaka.
To ni abin da nake so na sani shine wayannan masu buƙata ta musamman ɗin.
Very good.
Ka ce akwai stigma, ana warewa, akwai a kamar yadda har kama ba da misali da kanka abin da ya faru da kai.
Kware da gaske.
To yayi ne kuke fuskantar mutane da wannan challenge din? Yayi ne kuke kallon mutane ku gwada musu cewa eh, kuma in fa ku ne?
Very good. Wallahi tambaye ki ta yi min excellent. Abin da isa kin ga ko dan adam idan akwai wanda ka gaya mishi magana ran shi zai ɓaci, ko akwai wanda ka gaya mishi magana ransa ba zai ɓaci ba.
Haka.
So amma mu da yake ba yaban kai ba, ban cika so in ce mun yi kaza mu da Allah ya sa muka fito zakaru ba. A mun wayewa da rayuwa, wani abin yana sa ka danne abubuwan rayuwa, wayewarka da a cikin jama'a.
Gwagwarmaya.
Barin baki wani misali. Banki na je ciro kuɗi, wani babban banki a garin nan. Muna zuwa, ɗan sannan da yake bakin gate ya ga wani bawan Allah ya riƙo mu ni da wani. Nan banki ne ba a bara. Sai ɗayan yaron da yake riƙe da mu sai ya ce, "Eh, bara za mu yi, kuma kuɗin baran muke kawo ake ajiya, a ce na bara ne ba za a karɓa ba ma." Sai ya shiru ya kalle shi, sai ce, "Me shababu, ba kai magana ba, na ga baka barin ko ta kwana." Na ce, "Rabu da shi, ba shi, ai magana ta ƙare." Muna tsayawa na kira wani daga cikin ma'aikatan bankin, sai ga wani daga cikin ma'aikatan bankin ya fito ya riƙe ni, mun shige ciki, mun gama abin da za a yi, ga ya biyo ni ya rako ni har bakin titi, mun hau mun tafi. Sai kallon mu ike, sai kallon mu ike, abin ya tsaya masa a ransa.
Dole ne.
To mu ta yadda muke mu wayarwa da kan mutane shine, a lokacin da na fara neman dama a gidan nan, a ban dama, aka gaya wa Hajiya cewa zan dama, sai ta ce to a ce na zo, to za mu iya yin magana ne? Aka ce ai za a iya yi. Ta ce to da kanta da muka fito cewa ce wallahi abin ya bata mamaki, ga ta nan a zaune, yanda ta ji na fito da abubuwa daman akwai irin haka a cikin ku. Na ce, "Hajiya, dama ce ba a bamu. Ki je ki samu labari a Bayero ko FCE ko Northwest ko Legal ko Sa'adatu Rimi, yanda ake buga da mutanen mu a aji."
Gaskiya.
Kin san wannan ma yana danyo mana stigma, ko baki sani ba? An kafa allo, ka zo ka fi kowa yawan maki, ya je 4 point kaza, mai gaishe ka ko mai zuwa abin nan ɗinka sai ya janye jiki, mai kai ka masallaci sai ya janye jiki, mai kai ka gurin alwala ya janye jiki.
Duk a makaranta.
Eh, ai gani yake wai rubuta maka ake. Ai baka ake yi, ka je ka ci, baka ake yi. Bayan fa a makarantar fa na fa gaya miki fa, sai fa ka zo neman kwas, wai a ce wai ba za ka yi kwas kaza ba, wai ba za ka iya kwas kaza ba.
Tunda kai ka zo ka ce za ka.
Eh, kai ka ce za ka iya yi.
Me kuma a baka dama a gwada.
Eh, a ce a ce fa a makarantar ba a tafi special education. Lalle wai sai ka koyi ilimin rayu, ilimin da ake so wanda lafiyayye ya koya domin yadda zai zauna da mai buƙata ta musamman. Shi fa ake koyarwa, amma an ce kai mai buƙata ta musamman still dai ka ƙara koyar yadda za a zauna da kai.
Yanzu Akwai wani wanda aka hira da shi a nan a cikin shirye-shiryenmu na Baba Suda, wanda aka ce a makarantar ma yana da larura, yana da buƙata ta ido.
Kai da kanka.
Ya fi kowa iya koyarwa, ɗaliban sun fi kowa jin daɗin koyar da ake tambaye, sai ce saboda yanayin yadda yake nishaɗantar da su, da wani waƙe da yake saka musu, da wasu hikimomin koyarwa da yake saka musu, su kansu malaman sun san cewa ragowar malaman shi ya fi su iya koyarwa.
Yana da experience.
To kaga yanzu sai a ce ba zai iya ba. Yanzu da ba a bashi dama ba, shine ita malaman ka tace da ba a bashi dama ba za a gane yana da wannan bai.
Kwarai da gaske. Kin ga nayi IT a nan filin mushe. Lokacin da nake da yake Hausa na ɗauki yaran yan secondary, yan junior secondary school 2015, da na tashi in ne musu bayani, sai na zo da yake su wayan da naje ina koyarwa a lokacin masu lalurar gani ne, sai nake ba su bayani akan ana dabbobi, sai nake ba su akan akuya. Sai suke cewa akuya, eh, ina ta ba su labari. Sai ne magana da wani daga cikin malaman, nace da Allah akuyoyin nan masu shigowa dan riƙe mana ƙwaya ɗaya, yaran nan su taba su jiya akuya take. Kaga kayi musu me practically sun gani, ko ba haka ba? Wallahi ina yin teaching, wallahi leƙowa suke suna gani. Saboda me dalili? Saboda yanda za ka yi ka tafiyar da mai buƙata ta musamman da yanda za ka yi tafiyar da normal. Yanzu kamar jiya da na faɗa, ni wanda nake koyarwa a ɓangaren addini mai buƙata ta musamman ne, amma zan ce miki za su ja baki, in ce bakin nan ba daidai yake ba, a gyara shi. To kin gani, kamar yadda kika yi tambaya Hajiya Farida, to kin ga Amsar ba ma a yadda za ka iya ba, amma an ba mu damar yau da aka ba mu dama aiki kanki yanzu kin ƙara samun ilimi game da mu, ko baki samu ba?
Hajiya Farida ta
To kin ga damar gashi an ba mu amsa ki ta fito a karan kanki ma.
To masu sauraro, na ga ana ta kira. Ya kamata mu dan taba masu sauraro mu ji 08090420885 ko 060 da 08066200885 ko a turo saƙo akan 07052530029. A saboda akan magana ƙalubale da muke yi, to duk wanda zai kira mu ji me suke kallo.
Ai ina jin yau mun ma fa sai dai su taru a nan ta guri.
Eh, to sai a tare anan sai karanta mana saƙon. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. To wannan layin ya wannan, bari mu ji wani.
Tun daga
Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
To barkan ku da wannan lokaci, mama.
Barka dai.
To kina tare da 'yan mutan Faki Mariya Lawal da ke na unguwar na Lado Faki.
To yar mutan Faki, ga ki a wannan rayuwa. Ga mai shababu kuma.
Gaskiya ni kaina na ƙara ilimi akan wayannan bayan Allah. Domin za ki ga cewa tabbas idan ana watsar da lamarin ya barin ma ƙananu, wallahi su ne ma abin tausayi.
Gaskiya ne.
Wallahi ta.
Za ki ga kwata-kwata an ɗaɗe gida an bar su babu kowa.
Wallahi.
Ko kuma su fito waje suna ta wasa haka dai.
Sun zama masu gadi.
Abokan wasa kuma ya tafi makaranta su yi. Wallahi su ne ma abin tausayi.
Gaskiya.
Kuma Allah ya sa masu wa'inda suke da wa'innan yara, Allah ya sa sun ji wannan abin.
Amin, amin.
Wallahi abin tausayi ne.
Gaskiya ne.
To Allah kyauta.
Mu kanmu akwai wani kurma a nan gaya miki, in kika ga ina da ilimi sosai.
Very good.
Idan ma baka fahimta ba zai rubuta maka a ƙasar ilimin da kake da ike da shi ma wallahi wani ma ne me wannan wanda bai da wannan matsala wani bai sani ba wallahi.
Very good.
Kuma a cikin ajin mu aji ɗaya muka yi da shi, sai ka tunanin ma baya ganewa, kuma ina fahimta har tambaya yake.
Ikon Allah, duk a makaratun.
Wallahi ina fahimta, kuma kilas ɗin mu ɗaya da shi.
Alhamdulillah.
To dan Allah ya kamata iyayen da suke da wa'innan su taimaka su fito da su. Sannan su ma mutane ne kamar kowa.
Gaskiya ne.
To da fatan za ku tashi lafiya, na saka muku da alkhairi.
To muna godiya sosai. Ka san akwai wani da ka da ta faɗi wannan abin sai ta tana min wani shi ma kurma.
Mako
Ita mace ce kurma. Ta je irin zaman wannan ɗan nan. To a dangi ka gane idan aka yi haihuwa ko wani abu ya rinka tura ta, da yake an ga ita ce ba ta ba ta ji haka, sai a tura ta ta aiki a suna da
Allah sarki. Zaman da
Zaman Ko zaman zubu ne.
suna da aiki.
An samu yar aiki.
To wallahi irin aikin nan, idan matar za ta tashi irin za ta tafi ɗin nan ta shiga wanka, in ana kallo ko ita kashe kallon ko tana nan. Shine rana take gaya ita wannan, take nuna mata ita kallo tana ganewa, tana kashe mata kallo, ta rinka kunna mata, ka gane ita tana ganewa. Da ta faɗi wannan karatun na kurma ne sai ta wannan, saboda ai tana gani kuma tana bin abu, tana ganewa, amma in ta tashi wai kaga yanzu misali in ta tashi wai in za ta bar guri ko za ta fita, sai ta kashe ta bar ta dirum a zaune.
Kuma za ta iya karanta leɓe in ana magana. Wai sai ka ce dutse.
Ka ga ba ai dole a samu matsala.
Ba daidai bane gaskiya.
Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello. Hello, salamu alaikum. To. Lafiya kalau, sai ka ɗaga murya. To muna godiya daidai da murya. Na? To wallah ba ma iya jinka.
Inda yake ba network ya ɗan gusa ba kuma.
Sai dai in ya ƙara kira. Hello, salamu alaikum. Oh my God. To. Hello. Wa alaikum salam.
Hello?
Hello, muna jin ka.
Ina muku fata da kai.
To muna godiya sosai, da wa muke tare?
Kuna tare da Yusuf Abubakar Usman daga nan kasuwar Sabon Gari.
To ga ka a shirin wannan rayuwa. Dan na je kan gasa.
Gaskiya ne, ni ma'abucin sauraron shirin nan ne. Ina muku fata da kai kuma ina karuwa sosai da irin abubuwan da kuke tattaunawa a kai.
To alhamdulillah, Allah ya kawo kasuwa mai albarka. In na shigo Sabon Gari ai bana ganin ka.
To ba matsala, wata ran na shigo zan ɗago maka hannu. To muna godiya sosai.
Hajjaji ne mutane.
To akwai sako ana.
To
yace assalamu anta Asma'u, barka da warhaka. Muna ma babban bako mai shababu barka da zuwa. Wallahi na ji daɗi, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa da fasaha, amin. Ni ma akwai wanda na sani makaho ne, gawayi yake sayarwa, amma fa shi ko nawa ka bashi sansanawa kawai zai yi, ya san nawa ce.
Ikon Allah.
A tashi baiwa ko?
Daga Adams Kabiru autan masoya.
Shinshinawa.
Eh, baiwa ce.
Wato an hancinsa an ban masa alfarmar kanshin.
San Allah in ya rage ka ai sai ya In Allah ya rage ka wani abu sai ya daɗe ka wani abu.
hore masa.
Kinga shi kuma nasa sai da ya ba da ya bai da ya cire idan sai ya sa mai kuma hanyar ganewa, tunda nan yake so ya ci abinci a wannan layi.
Gaskiya ne.
Wallahi saboda kuma ka san fa ana fa cutar sa fa. Wallahi a zo a kwashe musu kaya.
Kai ai mutane sai a hankali.
Mutane ba za su ga larurarsa ba.
Eh, dan ma mai
kuma ka ɗauko wani wanda zai maka dan tafinta na kusa da kai, shi kuma ya ringa shi ma cuta.
A shi ma nan ya samu wani.
Shi ma ya samu wani banki wani lalita.
Ai ko yanzu mutum normal ka kai shi ka kai malami ka buɗe babban shago ka sa shi a ciki, ba shi shekara za ga abin da zai faru a dukiyar.
Sai ce irin rigar ka zai saka.
Very good.
Eh, ko kuma irin abin da kake hawa. Kuma dama akwai wata magana da kai ma.
Wa alaikum salam.
Barka da wannan lokaci.
Barka dai, a gurguje lokaci ya cika.
Ai to ya aikin?
Gashi nan muna ta yi, alhamdulillah.
To masha Allah, ina wa mai shababu barka da zuwa.
Ina amsa.
Barka dai.
A miƙa min saƙon gaisuwa ta, ina gaishe shi sosai, kuma wallahi ta masa yana bani tausayi, ina kuma burge ni sosai.
Allah sarki, to. Ko da ba dan ya dan samu.
Roƙon Allah ya sa iyayen yara masu larura ta musamman su ba da haɗin kai a dinga kai su makaranta. Wallahi ni ma abin yana bani takaici a ta Asma'u.
To muna
ga yaro an nakasar da shi, ga nakasar ido ko ta kafa ko ta kunne, kuma gashi zuciyar shi ma ta mutu.
To Allah ya kiyaye, muna godiya sosai.
To Allah ya saka da alheri, ku tashi lafiya.
To muna godiya. Kai ka san me shababu wancan shekara ya gaya min cewa yana takara, ya dan ban sani wannan kara ya samo felleli ya gaya min, amma daga nan ban ƙara ji wani sakamako, wani result akan wannan batu ba.
Magana muna on process.
Na gode, he's on process. Still on process.
To Allah ya sa mu dace. Ma sauraro, iyakacin abin da zamu kawo muku kenan, domin lokaci ya cin mana, sai gobe zamu dora. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuban harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. Waɗanda ba su da aure suke da buƙatar aure Allah ka ba su mazaje na gari, ka ba su mataye na gari. Matafiyanmu kuma da suke kan hanya Allah ya kai su lafiya ya da su lafiya. Me shababu, me kace? To masu daɗi au to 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 ba. To masu sauraro, iyakacin abin da zamu kawo muku kenan a madadin abokanan aiki Malam Amina Ahmad Abbas da ita kanta Malama Farida Bello Ahmad da ma shi kansa babban bakon namu Malam Abubakar Mai Shababu, mu ne maka fatan alkhairi, Allah kaka gobe lafiya. Sai zaman kwana hanya Malama Amina kuma a hanya take daga kwana Gandu da kuma ba. To masu sauraro, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM murya zamani.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa, eh, Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu ji ku sai ta tashar don mai karuwa.
Allah na saka kalikina mai ban iko zane zana da.